Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin tashar nan tamu ta Dimokuraɗiyya, inda za mu kawo muku rahoto na musamman daga nan bakin dogo, inda ake gudanar da kasuwanci na kayan miya, musamman na tumatir, inda duba da yanayin tumatir ya yi tsada sosai, wannan sallar ba a sha jar miya ba. Ku kasance da ni Ikilima Adamu Abdullahi domin jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Duba da yanayin tumatir ya yi tsada sosai. Shin menene ya kawo tsadan wannan tumatir a wannan lokaci?
To, alhamdulillahi, abin da ya kawo tsadar tumatir asali ya samo asali tun daga cashless da aka yi a fama a baya. Wanda lokacin da tumatirin sallah ya kamata ya zo, lokacin nan da manoma ya kamata a ce sun dasa shi ya zo wannan lokaci, to kuma lokacin ana fama da matsalar canjin kuɗi. Shi yasa manoma ba su yi noma ba. In kin lura, abun ya shafi duka ƙasan ne. Ka gane, in da ne za ka ga ya shafi wasu jihohi, akwai lokacin za ka gani wani lokaci wasu jihohin an fara ruwa, za ka ga kayan su ya lalace bai yi. To amma wannan karo, saboda wannan matsalar cash ya shafi duka jihohin nan, shi yasa ya zama ya shafi ƙasan gaba ɗaya.
Ruwa ne da kuma rashin manoma a da. Kowa yana jin tsoron noman.
Baba, me yasa ake jin tsoron zuwa noma gona?
Masu noman sun je an kame su. Ba ka da abu, wani gidan shi za a saida, wani wata kadara ta za a saida a fito da shi, wani ma an kashe shi. To yaushe za a tsaya a noma?
Eh, yanzu dai ya riga ya yi sauƙi a kan da. Yanzu 24,000, 22,000 abin da muke saye shi kenan. Kwata 6,000, rabin kwata 2,000, 3,000.
Yanzu idan aka rabawa ake yi kenan, wannan ya sai rabi, wannan ya sai rabi, kuma ya kuke?
Eh, ana rabawa, ana siyan kwando, akwai mai son rabi, akwai mai son rabin kwata, akwai silan kwata ma, duk muna badawa.
Baba, tumatirin kala kala ne, da wanne da wanne kuke siya?
Eh, to ni dai yanzu wannan ɗan mazari ne.
Wannan ɗan mazari ne?
Eh.
To nawa kuke sai da kashin roba?
Roba dubu, yanzu dai ina sai da 2,500 wannan. Ɗan eka kuma yana 3,000, 3,500.
A da dai muna siyan buhun shambo, muna siya 3,500, yanzu ya koma har 22,000 mun siya shambo. Tattasai muna siya 3,500, ya kama 40,000, har 50, 60 ma mun siya. Ko ba haka ba? Yanzu gashi nan buhuna haka nan zan koma. Da muna ina raba raba kuma in ɗan siya in kai gida in kakkasa. Duk abu ya tsada, ya fi ƙarfin mutane. Tumatir 40,000, 50,000 kwando.
Eh, yanzu tumatir, kin san tumatir ne da lokaci. Yanzu season da ba tumatir ne shine Allah ya kawo mana wannan tsadan. Amma akwai wani lokacin da zaki zo kwando 300 ma ba za ki sai tumatir ba. Amma abin da ya kawo mana wannan karanci, ba kaya ne a ƙasa. Can daji, in ka je daji wajen sayan kayan babu. Kuɗin moto kuma yayi yawa. Ga taki kuma ya tsada. To duk abin da ya kawo mana matsalan rashin kuɗi da za a je a sai taki a kai gona. Yanzu manoma suke ƙoƙarin kuɗi. Yanzu ne in Allah da kamar nan zuwa Kirsimeti, gurin nan in ka zo ba za ki samu ba, inda za ki wuce ba za ki samu ba. Yake ji ana 700, 800, 1,000. To wannan Kwandon tumatir sosai ne in Allah.
Kwandon tumatir? Amma a yanzu nawa ne kwandon
Yanzu tumatir ana sayowa 25, 23, har 30 ma ana sayowa yanzu.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kaya a nan bakin dogo, a nan 'yan tumatir, inda muka tattauna da masu siye da masu siyarwa a wannan masana'anta ta masu kayan miya. A madadin jami'ai na ɓoye da suka sada ni da ku, Usaini Ismail, ni Ikilima Adamu Abdullahi nake cewa ku kasance da ni a cikin wani shirin.